Hari ta sama ya hallaka mayaƙan ƙungiyar Al-Shabab na Somaliya. Ukraine ta buƙaci ƙarin matsin lamba kan Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin da ke faruwa tsakanin ƙasashen. Hukumar kula da makamashi ta Majalisar Ɗinkin Duniya za ta shiga tattaunawar da ake yi Amurka da Iran. A wannan Alhamis wani hari ta sama na haɗin gwiwa tsakanin sojojin Somaliya da na Amurka ya hallaka mayaka da dama na tsagerun ƙungiyar Al-Shabab mai kaifin kishin addinin Islama. An kai wannan hari a yanki mai nisan kilomita 140 arewacin birnin Mogadishu, fadar gwamnatin ƙasar. Gwamnatin shugaba Hassan Sheikh Mohamud ta Somaliya tana ƙara ɗaukan matakan daƙile tsagerin na ƙungiyar Al-Shabab, waɗanda suka yi ƙaurin suna wajen kai hare-hare da ke hallaka mutane a cikin ƙasar. Kawo yanzu ba a tantance yawan mutanen da suka hallaka ba na ƙungiyar ta Al-Shabab sakamakon wannan hari ta sama. Shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine a wannan Alhamis ya buƙaci ƙasashen duniya su ƙara matsin lamba kan Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin da ke faruwa na tsawon shekaru 3 tsakanin ƙasashen biyu, yayin da makarabansa suke ziyara zuwa birnin Paris, fadar gwamnatin ƙasar Faransa, domin ganawa da jami'an ƙasashen Amurka da na ƙungiyar Tarayyar Turai game da rikicin. Haka na zuwa lokacin da wani harin Rasha ya hallaka mutane 10, kana wasu da dama kuma suka jikata. Ita dai Rasha tana ƙara zafafa hararen da take kaiwa kan ƙasar ta Ukraine, abin da ke nuna taɓarɓarewar lamura tun da yaƙin ya goce tsakanin ƙasashen biyu sakamakon matakin Rasha na kai kutse Ukraine. Yanzu yanzu ƙasar Pakistan ta kori kimanin 'yan gudun hijira daga ƙasar na ƙasar Afghanistan miliyan 1 zuwa gida. A wannan Alhamis hukumomin Islamabad sun ce tun shekara ta 2003 suka fara ɗaukan matakan, inda ake zargin galibin 'yan gudun hijiran da hannu cikin hare-haren ta'addanci da ƙasar ta Pakistan ke fuskanta. Ana sa ran shi kansa ministan harkokin wajen Pakistan Muhammad Ishaq Dar zai kai ziyara zuwa birnin Kabul na ƙasar Afghanistan, yayin da dangantaka ke ƙara sukurkucewa tsakanin ƙasashen biyu masu makwabtaka da juna tun bayan da Pakistan ta fara ɗaukar matakan koran mutane zuwa gida Afghanistan. A wani labarin, wani jirgin saman da aka yi shata ɗauke da 'yan Afghanistan kimanin 140 waɗanda suka fito daga Pakistan ya sauka a birnin Leipzig na gabashin Jamus. Ana sa ran tantance mutanen da suka hada da yara maza da mata domin ba su damar ci gaba da zama a Jamus. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban hukumar kula da makamashi ta Majalisar Ɗinkin Duniya Rafael Grossi ya bayyana cewa hukumar za ta taka rawa yayin zagaye na biyu na tattaunawa tsakanin ƙasashen Amurka da Iran kan hanyoyin daƙile bunƙasa makamashin nukiliyar Iran. Shi dai Grossi ya bayyana haka lokacin ziyara a birnin Tehran, fadar gwamnatin ƙasar Iran, inda ya tattauna da jami'an gwamnatin ƙasar. Ana sa ran ci gaba da tattaunawar ranar Asabar mai zuwa a birnin Rome, fadar gwamnatin ƙasar Italiya, tsakanin wakilan ɓangarorin Amurka da Iran game da ƙasar Oman mai shiga tsakani. Ana fata kan wannan tattaunawa za ta buɗe hanyar daƙile ƙasar ta Iran daga samun makamin nukiliya, yayin da a ɗaya ɓangaren za a sassauta takunkumin karya tattalin arziki da aka dankara kan ƙasar ta Iran a cikin shekarun da suka gabata. A wannan Alhamis babban bankin ƙasar Turkiyya ya ƙara kuɗin ruwa da kaso 46% sakamakon kwashe kimanin wata guda ana zanga-zanga na kama magajin garin birnin Santambul, lamarin da ya jefa harkokin tattalin arzikin ƙasar cikin mawuyacin hali. Wannan ƙara kuɗin ruwa zai ƙara taɓarɓara lamuran tattalin arziki a ƙasar. Tun lokacin da hukumomi suka kama Ekrem Imamoglu, magajin garin birnin Santambul, bisa zargin cin hanci wanda ya musanta, harkokin kasuwanci suka shiga rudani tare da kusan rushewa a ƙasar. Baya ga kamfanoni, harta hannun jari na kasuwannin hada-hada na Turkiyya sun yi ƙasa sakamakon rikicin siyasar da ƙasar ta shiga Tun bayan kama ɗan siyasa mai farin jini na ɓangaren adawa. Masu sauraro, gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ka, Musa Tijjani Ahmad.
Wanda Suleiman Babayo ya karanto mana kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a rahoton nan yau za ku ji cewa shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya Rafael Grossi na ziyarar aiki a birnin Tehran na ƙasar Iran gabanin sabuwar tattaunawar da za a yi tsakanin Iran ɗin da Amurka. Amma kafin nan bar mu fara daga jamhuriyar Nijar. Hukumomin ƙasar sun musanta labaran da ke cewa Najeriya ta ɗauki matakin rage kaso 42 cikin 100 na megawatt 80 na wutar lantarki da take baiwa Nijar. Sai dai wasu 'yan ƙasar na cewa akwai buƙatar kamfanin lantarkin na Nijar ɗin ya fito ya sanarwa a hukumance tare kuma da yin ƙarin haske kan batun da ma aikewa da tawaga Najeriya domin tabbatar da gaskiyar lamarin. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban wannan rahoto.
A tsakiyar wannan mako ne dai wasu kafafen yada labarai na ciki da wajen ƙasar ta Nijar suka rawaito labarin da ke cewa Najeriya ta ɗauki matakin rage kaso 42 daga cikin 100 na megawatt 80 na wutar lantarki da ta saba baiwa ƙasar ta Nijar a ƙarƙashin yarjejeniyar da ta haɗa ƙasashen guda biyu yau shekaru da dama. Sai dai wasu majiyoyi masu ƙarfi a kamfanin dillancin wutar lantarki na ƙasa cewa da Nigelec da ma a ma'aikatar makamashi ta ƙasa sun tabbatar wa DW da cewa wannan labari ba gaskiya ba ne. Miliyoyin da suka buƙaci a saka sunansu sun ce lalle kwanakin baya Najeriya ta rage yawan wutar da take baiwa Nijar a sakamakon ƙonewar babban transformer na birnin Kebbi da ke baiwa Sokoto lantarki. Akan haka ne kamfanin lantarki na Najeriya ya ɗauki matakin raba wutar injin da ke baiwa Nijar wutar lantarki domin taimakawa Sokoton, wanda shine ya yi dalilin rage yawan wutar da Nijar ɗin ke samu. Amma a yanzu komi na tafiya daidai, inda Nijar ɗin ke samun megawatt ɗinta 80. Sai dai Malam Sula Umaru na ƙungiyar FCR danganta wannan matsala yayi da ƙoƙarin da masu adawa da gyaran hulɗar Nijar da Najeriya ke yi, musamman ganin ziyarar da ministan harkokin wajen Najeriya ya kawo a ƙasar ta Nijar da zumar ɗinke barakar da ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu.
Shugabannin Najeriya, musamman ministan su na ƙasar waje, ya kawo wata ziyara a nan Nijar, wadda kuma aka tattauna da shugabannin wannan ƙasa, kuma aka samu mafita, kuma aka ƙara samun jituwa tsakanin wannan ƙasashe tamu. To ala kullu halin dai wannan zance ne na ta 'yan ɓata gari masu ƙoƙarin ɓata hulɗa tsakanin Nijar da abokiyarta, aminiyarta, 'yar uwarta Najeriya.
Shi ko Malam Hamidu Fodi na ƙungiyar ONDDCV da ke fafutukar kare haƙƙin marasa galihu cewa duk da haka akwai buƙatar Nijar ɗin ta ɗauki matakin samun cikakken 'yancin kanta a fannin makamashi domin rage dogaro da Najeriya.
Kenan duk da haka nan wannan sai mu yi hannunka mai sanda ga shugabannin CNSP ya zamanto sannu a hankali, sannu a hankali Nijar ya zamanto ko ga guda ba ta buƙata a wajen wata ƙasa a duniya. Kenan gwamnati ta sa kayan aiki ingantattu wanda ya kamata a zamanto inci da ake zance inci na wajen makamashi shi ma mu same shi, ya zamanto Nijar ta tsaye kwahunta, ba mu bukatan komi ga kowa.
Ita ko ƙungiyar Debu Niger ta bakin shugabanta Malam Ismail Mohammed kira ta yi ga mahukuntan ƙasar ta Niger da su dai sake bincikawa daga ɓangaren hukumar Najeriya domin kar a je ko Najeriya na shirin ɗaukar wannan mataki na rage wutar lantarkin ne a nan gaba.
Kun san irin matsalolin da muka samu da Nijeriya wannan shekara da shekara da ta wuce. Kenan ya kamata a ce shugabanninmu su yi taka tsantsa da duk wani labari da za su ji wanda yake tsakaninmu da mu da Najeriya. Kenan muna kira da babban murya ga shugaban ƙasa da kuma minista na energy da shugabanni na ƙungiyar Nigelec su bincika a ga lalle wannan abu haka ne ko ba haka ba, koko suna da ƙudurin su yi shi.
Yanzu haka dai ana ci gaba da samun wadatar wutar lantarki a fadar gwamnatin ƙasar ta Nijar cewa da birnin Yamai, birnin daga al'ada ke fuskantar ɗaukewar wutar lantarki akai-akai a kuma dogon lokaci. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. Sakamakon faduwar farashin mai a kasuwannin duniya biyo bayan yaƙin haraji tsakanin China da Amurka da sauran ƙasashe, kamfanin mai na Dangote a Najeriya ya sake sassauta farashin man fetur ɗin da zummar samar da daidaito a kasuwannin hada-hadar mai a Najeriya. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
An da ya shiga farkon makon Tare da matatar rage farashin daga naira 880 kan kowace lita ya zuwa naira 865. Kafin kuma ya zuwa tsakiyar makon matatar ta sake kai ga wani sabon ragin da mai da farashin naira 835. Sabo na farashin da na nufin ragin da ya kai na kusan naira 300 bisa kowace lita a ɓangare na matatar da ta faro aiki a shekarar da ta shuɗe. Can cikin batun takarda dai, rage cikin farashin ɗanyen mai na zama na kan gaba cikin batun ragin a halin yanzu. Kuma kafin yanzu dai Dangoten ya kira bukukuwan hidimar sallah da ma ƙarshe na shekara wajen ragin da sannu a hankali ke da tasiri cikin masana'antar mai ta ƙasar. Injiniya Faruk Ahmed da na zaman shugaba na hukumar kula da kasuwar man tarayyar Najeriya, kuma ya ce rage na Dangote na zaman alamun tasirin buɗe kasuwa ta jari hujja.
Ga kuɗin mai da yake, ga kuɗin shigowa ɗauko shi daga jirgin ruwa, ga shigowa da shi a depo depo, ga ɗauko shi daga mota, dakon shi zuwa har gidan mai, zaka zai a duba a ce to ya kamata ka sai da shi a kaza. To kaga wannan tunda an ce tallafi, kaga za ka duba cewa waton kasuwar ta zama abun nan buɗe, ta buɗe.
Ƙoƙari na kare muradi ko kuma neman murɗa wuya na abokan taku. A yayin da ragin da farashi ke jawo tsallen murna a ɓangaren miliyoyin da ke buƙatar hajar. Tun dai kuma matatar Dangoten ta fara nuna alamun korar kowa daga kasuwar ta hajar mai ta ƙasar. A lokaci na shekarar bana dai, alaga misali, kamfanin NNPC na mallaki na gwamnatin tarayyar ya gaza shigo da koda lita guda ɗaya ta man fetur cikin ƙasar. Su kansu manya na kamfanin da ke shigo da man a halin yanzu dai na ƙorafi na ƙirga asara sakamakon ragin da ke tasiri a cikin masana'antar. Ƙungiyar masu shigo da mai a tarayyar Najeriya dai ta ce tana asarar ta kai naira miliyan 2,500 a kusan kullum sakamakon ragin da ke zama na bazata. To sai dai kuma babu alama na ƙoƙarin murɗa waya ɓangaren Dangoten, a tunanin injiniya Muhammad Lau da ke zaman tsoho na jami'i na kamfanin NNPC.
Dangote dai ka tuna bashi ya ciwo na wajen 20 billion US dollars ya gina abin dole ya biya mutanen nan, 'yan jari hujja ne, wata ɗayan bai biya kuɗin za su gan shi ƙarara. Kuma man nan ba wai an rasa masaya ne balle ya rage kuɗi don a samu masu saye. A'a, akwai masu saye, akwai masu buƙata. Bai ma iya baya ma biyan buƙatun masu neman abin nan. So in ka ga ya rage kuɗi, ya rage ne saboda kasuwa ta nuna ya rage ya samu fa'ida.
Ana dai kallon yiwuwar sayar da man ƙasar naira 800 cikin ƙasar da a baya ta da farashin kaiwa sama da naira 1,100 kan kowace lita. Ishau Aliyu dai ƙwararren daga tattalin arzikin tarayyar Najeriya, kuma ya ce ragin da Dangote na ƙara fitowa fili da irin zaluncin da ya mamaye batun man fetur cikin ƙasar a lokaci mai nisa.
Abin da mutanen ƙasa suke nema shine fa'idan ɗanyen mai na ƙasan da aka siyar ma Dangote a naira da kuma darajar naira da kuma daidaiton farashi na ɗanyen man fetur a kasuwar duniya, wanda dama irin ƙarerayin da ake mutane ƙasan kenan, a hana su sukuni, a hana su man fetur ɗin, sannan kuma a rinka saida musu shi da tsanani.
Ko bayan sauƙi cikin farashin man da sai da man a naira ta ƙasar ga matatar Dangote na nuna alamun taimakawa naira ta ƙasar da ta ɗauki lokaci tana gwagwagwa da kuɗaɗe na waje a ƙoƙari na samun daraja. Ubale Musa daga Abuja a Najeriya.
Rahotannin na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Muna tafa da wasu rahotannin daga birnin Alkahira da Washington DC. Kafin nan a saurari wannan saƙo.
DW ra'ayin malamai.
Yayin da ya rage shekaru 2 a gudanar da babban zaɓen Najeriya, jam'iyyun adawa sun fara haramar shirya dabarun da za su yi amfani da su wajen karɓa iko daga hannun gwamnatin shugaba Bola Tinubu na jam'iyyar APC.
Tunda Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, Najeriya ta fara komawa baya. Rashin tsaro ya ƙaru, tattalin arziki ya mutu, attajirai sun tsiyace, sannan ga ƙabilanci wurjanjan.
To sai dai tun sanyin safiya 'yan adawar wato PDP da NNPP da SDP har ma da LP sun fara cin karo da tarnaƙin rashin daidaiton ra'ayi. Shin ko jam'iyyun za su iya haɗa kai don cimma irin nasarar da APC ta samu a shekarar 2015 wajen kawar da gwamnati mai ci? Sai ku biyo mu a cikin shirin ra'ayin malamai na ƙarshen mako don jin warwarar zare da abawa daga masana.
To madalla, da fatan za a tara a shirye-shirye na ƙarshen mako. Shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya Rafael Grossi na ziyarar aiki a birnin Tehran na Iran. Ziyarar da yana zuwa gabanin sabuwar tattaunawar da za a yi tsakanin Iran da Amurka a ranar Asabar mai zuwa a ƙasar Oman kan batun shirin nukiliyar Iran ɗin. Wakilinmu na ƙasashen gabas ta tsakiya Mahmud Yaya Azare na ɗauke da rahoto daga birnin Alkahirar Masar.
A yayin ziyarar tasa ta neman ganin kwakwaf a bayyanannun cibiyoyin bincike da sarrafa sinadarin nukiliya na ƙasar ta Iran, Shugaban hukumar kula da makamashin nukiliyar ta Majalisar Ɗinkin Duniya, IAEA a taƙaice, Rafael Grossi, ya tabbatar da cewa ƙasar ta Iran a yanzu ta yi matuƙar nisa wajen tace sinadarin uranium, yadda take dab da iya ƙera makamin nukiliya a duk lokacin da ta buƙaci yin hakan. Ko da yake ya nemi da abu ƙasar ta Iran sannu-sannu don tabbatar da ganin hakan bai faru ba.
What we see is that we are in a very tense situation.
Ya ce abin da muka gani a hakika na nunin cewa muna cikin wani mataki da ke da matuƙar hatsari. Domin alal hakika ƙasar Iran ta yi matuƙar nisa wajen tace sinadarin uranium, yadda ya rage kiris ta iya mallakar makamin nukiliya a duk lokacin da ta buƙaci yin hakan. Babban batun da ke gabanmu dangane da wannan ziyarar shine kyautata yanayin tattaunawar da zai iya kaiwa ga cimma yarjejeniya, wanda alal haƙiƙa a yanzu haka mahukuntan na Iran na bamu cikakken goyon baya don ganin hakan ya tabbata. Muna fata duk waɗanda ke da ruwa da tsaki kan wannan batun za su yi taka tsantsan su kuma bamu cikakken haɗin kai don tabbatar da ganin mun gudu tare mun kuma tsira tare, yadda za mu samu mu cimma yarjejeniyar da za mu iya ci gaba da yin aiki tare da ƙasar ta Iran.
To propose that we work together with Iran.
A nasa ɓangaren, ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi, wanda ya bayyana ziyarar shugaban hukumar ta nukiliya ta duniyar da ziyarar da aka yi ta ta keke da keke, wacce kuma ya ce tana cike da armashi da fahimtar juna, ya yi alkawarin ci gaba da ba hukumar cikakken irin haɗin kan da take buƙata, ko da yake ya yi kashedin cewa hakan bai nufin ƙasarsa za ta saryantar da irin haƙƙin da take da shi na cin moriyar fasahar makamashin nukiliya, wanda zai yi matuƙar taimakawa wajen taimakawa ƙasarsa hidimtawa al'ummarta wajen samar mata da isasshen makamashi.
طرف مقابل ما تلاش زیادی کرد امروز که
Ya ce a ɓangaren mu ƙasar Iran mun yi iya bakin ƙoƙarinmu don tabbatarwa hukumar ta makamashi ta duniya cewa babu wata ƙumbiya-ƙumbiyar da muke. Mun bayyana musu haƙiƙanin matakin da muka kai wajen sarrafa makamashin na nukiliya, game da hanyoyin da muke shirin amfani da makamashin wajen ci gaban al'ummarmu da raya ƙasarmu. Haƙƙin mallakar makamashin nukiliya haƙƙi ne da kowace ƙasa a doron duniya ke da shi, wanda ko kusa ƙasar Iran ba za ta yarda ta saryantar da shi ba don kawai tana ƙoƙarin cimma yarjejeniya da wata ƙasa ko ma wacece ita.
طرف مقابل ما تلاش زیادی کرد امروز که.
Da dama dai daga cikin ƙasashen Turai sun jima suna zargin ƙasar ta Iran da ɗaukan take-taken ƙoƙarin mallakar makamin nukiliya, lamarin da suke ɗauka a matsayin wata babbar barazana ga tsaron duniya, yadda kuma suke zargin Amurka da ba wa ƙasar ta Iran hanzarin yin hakan sakamakon fatalin da ta yi da yarjejeniyar da ƙasashen duniya suka cimma da ita. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Yanzu kuma sai ƙasar Amurka. Ɗalibai ƙasashen waje da ke karatu a ƙasar ta Amurka na zama cikin zallumi sakamakon matakan da gwamnatin Trump ta bijiro da shi na soke takardun biza ko na shaidar da ta baiwa wasunsu domin izinin ci gaba da zama a cikin ƙasar. Daga birnin Washington DC, Kabir Isa Jikamshi na ɗauke da rahoto.
Ya zuwa yau Alhamis, kamar yadda bayanai daga makarantu da ƙungiyoyin 'yan gwagwarmaya da lauyoyi suka nuna, ma'aikatar harkokin waje da haɗin gwiwa ta tsaron cikin gida sun soke biza ko shaidar halaccin zama Amurka na ɗalibai fiye da 1,300 a manyan makarantu 210. Kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio nuna, ɗaukar wani mataki ya biyo bayan rawar da wasu ɗalibai suka taka wajen jagorantar zanga-zanga nuna adawa da yaƙin da Isra'ila take da Falasɗinawa, nuna kyama ga Yahudawa da tada hankula a makarantu da makamantansu. Ko da yake wannan lamar ya ritsa da ɗalibai daga sassan duniya daban-daban, musamman daga yankin Gabas Tsakiya, amma batun Muhammad Khalil da Mohsin Mahdawi, dukkan su Falasɗina da suka jagoranci zanga-zanga a jami'ar Columbia, ya fi ɗaukar hankali. Alal misali, a ranar Litinin hukumomin tsaro suka damƙe Mahdawi yayin da halarci ganawar yiwuwar zama ɗan ƙasa, kamar ya san mai yiwuwa daga nan a yi ƙoƙarin kore shi daga Amurka. A wata hira da manema labarai ana jajibirin kama shi ɗin, Mahdawi ya nuna cewar yana gwagwarmaya ne saboda nuna ƙauna ga jama'a.
My compassion extended beyond the Palestinian people.
Jimamina ba ya tsaya bane ga Falasɗina kawai, jimamina yana kuma la'akari da Yahudawa da al'ummar Isra'ila.
For the Israelis as well.
'Yan majalisar wakilan Amurka Becha Belent, Bayahuda mai da'awar tsagaita wuta, Ta yi Allah wadai da yadda aka yaudari Mahadawi aka kama shi, ta ce an keta 'yancinsa kuma an saba doka.
This should terrify every
Kamata wannan lamarin ya tada hankali ga duk wanda yake zama ƙasan nan ba tare da akari da matsayin mutum ba.
Regardless of your citizenship status.
Dr. Umar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ɗalibi ne a jami'ar ta Columbia kuma.